Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama.
Gani da Allah, gani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina da ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanne shinge ne kike tunani za a yi min?
Gaskiya ne.
Ban tarwatsa na wuce ba. Ai za dai su ƙara cilawa su, ni kuma in ci gaba da rayuwata.
Gaskiya ne. To kamar yadda nake gaya maka kullum Abba, ka riƙe sallah,
Ya. A ina ai sallah ita ce kai.
banda riƙe hakkin mutane.
Insha Allah.
A dinga yafiya. Idan rai ya ɓaci, hankali ke nemo shi. Ka san ba daɗewa za mu yi muna magana ba.
Haka ne.
Ka tashi yanzu maza, ka nufi garin sukarin kawunka Auwalu. Ko kuwa?
To. Ai shi kenan. Kin yi umarni, kin yani. Kin yi kashedi. Kin yi gargaɗi.
Tabbas.
Dole ne zan bi su duka. Ci gaba da addu'a. Ban sani ba, ni namiji ne, in ka fita ɗayan biyu, ko ka dawo ko a dawo da kai.
Za ma ka dawo Abba, za ka dawo insha Allahu.
Kuma can.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ah. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shige ciki yaya. Yaya.
Na'am.
Shige ɗaki.
To Abba.
Lafiya.
Kudin da ka ba ne na kati a ciki na dawo na kawo maka.
Ware.
Sai godiya, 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 sai godiya, godiya, sai godiya, godiya. Sai godiya. Sai godiya, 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 sai godiya, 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 sai godiya, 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 sai godiya, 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 sai godiya, godiya, sai godiya, godiya, sai godiya, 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 sai godiya, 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 sai godiya, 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 sai godiya, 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 sai godiya.
Hello masoyi.
Abin da ya sa dama kika ji na matsa sai mai magana da ke. Zan yi nisan kiwo.
Me ya faru masoyi?
Ina ci nisan kiwo wala. Saboda haka lalle lalle.
Ina kenan masoyi?
Yaya ce ta gajar fatte yawa. Ta ce lalle lalle sai na bar gari na tafi gurin kawun. Na tafi ƙauye. Ƙauye za ni.
A'a, na ba masoyi kuma sai ka tafi ka bar ni? Gaskiya dai masoyi kawai dai gara mu tafi tare, ni ba zan iya zama ba, kawai mu tafi tare.
Kina ji.
Eh masoyi, ni na yadda, kawai ka gaya mu shikenan inda za mu haɗu, ni na haɗa kayana.
Da wa kike waya? Da wa kike waya? Da wa kike waya? Me na gaya miki saboda na ƙyale ki ko? Na baki na rabu da ke ko? Kike waya da wancan bugaggen. Saboda ba kya jin magana ko duk maganar da nake miki ba kya ji. Saboda ki ɓata mana tarbiyyar gida. Ba kya jin magana. To zan je na samu Malam Muhammadu kafin ki ɓata mana suna. Yawwa, wanda a aurar da ke a huta ya fi sauƙi.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Sannu. Ya dai? Kana lafiya? Sannan ku.
Yawa, assalamu alaikum.
Yawa.
Excellency, ranka daɗe, barka da sauka.
Yawa, barkan ku dai.
Muna yi maka barka da zuwa.
Yawa.
Sannan kuma akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so da Allah mu gabatar a wajenka.
Ina jin ku.
Za mu so mu ji shin menene abin da ya ja ra'ayinka har ka ji kana so ka tsaya takarar gwamnan wannan jiha tamu?
To assalamu alaikum jama'a. Mun fara wannan takara da bismillahir rahmanir rahim, kuma muna fatan za mu kare ta da alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Muna da ƙudurori da dama da muke so mu yi wa wannan jiha tamu mai albarka ta Katsina.
Na'am.
Kuma daga cikin ƙudurorinmu akwai harkar ilimi, lafiya da kuma tsaro. Wannan su ne suke kan gaba a cikin ƙudurorin da muka ɗauka domin mu ga cewar mun kai wannan jihar tamu ta fita daga cikin halin da take ciki kuma mu kai ta tudun mun tsira.
Gaskiya ne.
A Your Excellency, ba kai magana wutar lantarki ba.
Sannan kuma ranka shi daɗe, ba kai magana ruwa ba.
Sannan ranka da ɓangaren mata da maza su ma baka taɓa nan ba.
Duk na ji tambayoyinku, mu haɗu a comment section. Sai godiya.
Ranka daɗe, ranka daɗe. Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Ya kamata a ce kayi magana dangane da magana issue ɗin matasa ɗin nan. To shikenan, Allah tsare, Allah tsare ranka daɗe, ba damuwa. Ba damuwa, Allah shi kiyaye. Allah shi kiyaye. To madalla.
Waɗannan yara da suke wannan yawo suna ta'addanci, daga ina suke?
Eh.
Su zo kawai su cutar da mutane, mu kuma kawai mun kwanta a gidajenmu mun zuba ido.
Ai shine
Wannan wani abu ne da zai ba mu.
abun mamaki in suka tashi tawowa da kasan tururuwa ka rasa ma daga inda suke tuwa, shine abin da ke ba mu mamaki.
Ya kamata.
Ko mu shi kenan mun zama lusarai, mun zama sakwab da lakwab, ba abin da za mu iya.
Yara ne fa daga unguwa unguwa suke haɗuwa. Wani yaron ma idan ka kama shi, idan aka kama shi, idan ka tambaye shi daga unguwar da yake, in ya faɗa maka sai kai mamaki.
Mu kuma dama Allah ya yi mu mutane ne mu masu sakaci. Tun abu yana kankane ba za a iya maganinsa ba, kowa sai ya zuba ido ya nuna ba ruwansa, ba shi ya shafa ba. Sai abu ya ɓaci kuma kawai shikenan, kuma sai a zo ana laliban hanyar da ya kamata a bi. Saboda haka lalle dai a yi tunani kawai akan abin da ya kamata. Amma yanzu misali gidanku yara nawa ne? Huɗu ne. Kai kuma gidanku ba uku ba ne?
Yara huɗu ne. Shi wani uku da shi.
Nan ne kawai suke da yara shida.
To
To ni na yara na takwas. To in an haɗa gaba ɗaya mu nawa ne a layin? Har za a iya samun mutum a ce 150, 200, 300, har an je 1000. Kuma waɗannan ɓatattun duk an san su. A nan kan layin guda biyu ne, nan bayan layi ɗaya ne, can ɗaya ne, can ɗaya ne, aka samu guda 100. Daga wurare daban-daban suke haɗuwa.
To ai abin mamaki Allah gafarta malam. Idan yaran suka shigo fa, haka ga za ka gan su dambam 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 dam tam kamar an sako daga masallaci.
Shi nake gaya maka, gayya ce daga can da ai duk mugu abokin mugu ne. Saboda haka duk wanda ba shi da kirki yana da nasaba da wani mara kirki na wani waje,
ƙwarai kwa
Eh, haka ne.
kuma ya
iya nan ba.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa, wannan haka ne maganarka. Ƙwarai kuwa, wannan haka ne.
To in haka ne kenan, to shikenan yanzu me abin yi tunda an gano hakan? Ko zuba ido za mu yi mu ƙyale kawai shikenan.
abin yi yo, ta ya za mu zuba ido? Ta ya za mu zuba ido muna zaune? Komai sai dai a yi mana, mu ba za mu iya miƙa da ƙarfin mu ba.
Assalamu alaikum.
Wallahi ba zai yi ba. Wa alaikum salam.
Yau baba, barka dai.
Ina gajiya.
Alhamdulillah wallahi, gurin ka na zo.
To lafiya dai?
Lafiya kalau wallahi.
Da Allah ɗan minti 2. Eh. Je.
Yau baba, barka dai.
Yawwa, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Kan magana Hadiza ne.
Hadiza aka yi me?
Na je na same ta suna waya da yaron nan wanda aka raba ta da shi.
Wannan mutum?
Shi fa.
To sai kai me?
To na ji suna waya cewar za ta haɗa kayanta ta bi shi.
Ta bi shi ina?
Wallahi ban sani ba.
To sai kai me?
Shi ne na fito na gaya ma.
Shi ne ka zo nan ka gaya mun? Kai shashasha ne. Ba kai ne ubanta ba tunda bana nan?
Gaskiya ne.
To yanzu ka bata lasin kenan ta tafi ai tunda ka taho yanzu in ka koma ka tara ta tafi fa. To ka je ka tafi maza maza ta haɗo kayan nata ka kawo ta gidana.
Ok, to ba matsala.
Kai maza. Wannan ai shashanci ne banda ƙuruciya kuma maimakon ka hukunta ta kawai sai kuma ka zo gaya mu.
Mara ka dawo?
Eh. To jama'a dai wancan abu ne da bai shafe ku ba, amma dai ku sani cewa al'umman nan gaba ɗaya mun mutu. Eh, ba mu da wani amfani tunda za mu to za mu zuba ido duk wannan abubuwa ya an mutu mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Kamar ya akar maka mu mutu.
Yanzu ba zancen matsala muke yi ba. To yanzu wata ce aka zo min ita wannan tawa ce kawai bata shafi mutanen gari ba.
Matsaloli za ka ci. To Allah sauƙi. Allah sauƙi.
To abin da nake so ku sani, a'a duk wani zance a ajiye shi.
To.
Duk wani abu da zai faru ya kamata mu fito tsakinmu da kwarkwata mu tattauna, ni zan yi jagoranci.
Shikenan.
Kowaye za a je gabansa mai mukami ko mai mukaminsa, ni zan yi jagoranci.
Ƙwarai kwa.
Ko kuma ku tanadi abin da za ku faɗa an je
Alhamdulillah.
Mu ma a shirye muke.
jagoranci.
Mu ma a shirye muke mai gida.
Yawwa, saboda kar mu dogara yanzu 'yan siyasa gaba ɗaya in kaga sun kula matsala tasu ce ba tamu bace.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan ɗin da ake yi ai ba su ta shafa ba.
Gaskiya ne.
Ka je ka taɓa ɗaya daga cikinsu ka ga abin da za a yi gobe. Ha?
A na gaya maka.
Alhamdulillah, wannan magana gaskiya ce da ka faɗa.
To yanzu abin da za mu yi.
Na gamsu da abin da
Me abin yi?
Wa'yancan mutanen yara da suke wannan abin ai ba mala'iku ba ne ba aljanu ba ne.
Mutane ne,
Mutane ne, ƴaƴanmu
To
ƴan ƙanana ma kuma.
ne.
a kira taro a zo ƙofar gidana ko masallaci. Duk kowa ma ku gaya masa ba ragi.
A masallaci za a kai masallaci, shikenan.
In ma mutuwa za a yi duka a mutu gaba ɗaya.
Duk a mutu gaba ɗaya kowa ma ya huta.
Ai Allah ba zai taɓa ba wa mara gaskiya nasara ba.
To, har abada.
Ko ya yi ta rashin nasara ce.
Wallahi har abada.
Yawwa kai zo mana.
Yawa.
Ina za ka?
Zan ɗan zaga nan baya ne baba.
Zagawa me za ka yi?
Wallahi ina da wasu baƙi ne.
To irinka ko?
Irin sa man dama in ba irin sa ba su waye baki.
Yanzu kai fi sabilillahi yanzu kana ratsa tsakaninmu. Duk nan iyayenka ne. Me yasa kake yawo da gajeren wando da rana kana baligi?
Allah duba shi.
Wallahi baba, sama ce ta yi zafi, garin ya ɗime.
Mu kenan ba mutane ba ne ko? Ba ku ne samari ya kamata ku jure wahala ba? Mu mun riga mun yi gangara.
Ka gani?
Mu ne ya kamata mu ba da wannan dalilin, ba kai ba. Ko wuta ce ya kamata ka shiga.
Kwarai kuwa.
Yanzu abin da zan baka aiki. Duk irinka da wanda ya ɗan girme ka kaɗan da wanda ka girma kaɗan da daidai kai. Ka je ka zaga duk unguwan nan da kewayenta ka gaya musu ƙarfe 4 muna neman kowa a masallaci. Idan yaro bai zo ba, to wallahi za mu hukunta shi, mu ne da ƙarfin tsiya za mu hukunta shi.
Gaskiya ne.
Kuma idan ba su zo ba, kai ne.
To ba damuwa baba.
To je ka.
A musu bayani ka amanta ba.
To kun ga irin 'ya'yan namu. Shi kansa yanzu wannan ba tabban na cewa ba a buge yake ba.
Lalle ne ma ya faɗa.
To abin da za a yi, mu kuma masu hankali, iyayensu, kowa a cikin ku nan ya ɗauki ɗawainiyar gaya wa duk mutane.
Insha Allah.
Idan da ɗan mutum a ciki ba za mu ji kunyarsa ba, za mu shafa wa idan mu toka.
Wallahi ba ma toka.
Yawa, idan ba zai iya ba, to za mu haɗa da ɗansa da shi gaba ɗaya mu yaƙe su.
Wallahi.
Daman gaskiya guda ɗaya ce, in aka ƙita sai ɓata. To kuma mun Allah da za mu iya ƙoƙari mu tabbatar
iya ƙarfin mu, iya Mu.
Allah.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Ke, mami. Lafiya?
Mama, 'yan kwacen waya.
Masu ƙwace? Suka yi me?
Sun ƙwace min waya na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami! Ƙara nan. Mami.
Babu wasu masu ƙwace da suka ƙwace miki waya.
Mama, wallahi.
Daina mun rantsuwa, kar ki mun rantsuwa a nan. Babu wasu masu ƙwace da suka ƙwace miki waya.
Mama, wallahi.
Na ce ki daina mun rantsuwa ko? Kin yi wa kanki. Kin yi wa kanki domin daga yau baki ba kira. Kuma ba za a kira ki ba domin ba za ki ƙara riƙa waya cikin gidan nan ba. Daga yau in kin ga kin sa ƙafa kin fita kin bar gidan nan, to makaranta zaki. Makarantar ma zan sa a sa miki ido. Je ki ki bani wuri.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Santsi, yau da za mu je zan ga wannan uwar taka.
Uwar ofe ne, domin babar kowa da kowa ce.
A kare. Aha, morning, how are you? Ya ake ciki? Okay.
List ɗin ne muka samu wasu.
To, an samu list ɗin? Very good. That is very good. Duk yadda za a yi, a yi ƙoƙari a ɗan ƙanƙanin lokaci a nemo mu duk inda suke.
Okay, sir.
Yallaɓai, fatsarka ta yo kamu, amma matsalar duk karfasaye ne. Ba ƙawara, babu ragon ruwa, babu munjiriya.
Kai da Allah yi mana shi.
Dakata, ƙyale shi.
Ga ba abin da yaran zai faɗa mana ba shi.
Ka dai bar shi bai magana. Eh. Ina jin ka, Santsi.
Yallaɓai, babu yadda za a yi karkiya ya faɗa maka labarin nan na gaske. Ka ga dai a cikin sunayen nan babu lumbulin, ba maciji, ba tanga, ba raƙumi, balle kuya mutsa.
Ah, to me ya kawo raƙumi da mugun dawa a cikin wannan lamari?
Raƙumi yana cikin gari, mugun dawa kuma yana daji.
To shi raƙumi da yake cikin gari, me ya alaƙa sa da cikin garin?
Sabida ko wucewa ya zo in dai ba doguwar katanga ce da kai ba sai ya ga gidanka.
Okay. To Santsi, kuma waye hange?
Duk lambun masu neman sa ta kowace siga, ta kowace iri ya shiga, to sai hange ya gane ka.
A'a, bai gane ka ba dai.
An salwantar da rayuwa, waɗansu sun cutar duk da yan uwa, waɗansu babu na ci ga gishin ruwa, waɗansu kwana suka yi a damuwa, waɗansu ga jin daɗi na rayuwa. A duniya komai yayi wanzuwa, a duniya komai yayi batuwa. Malami sai kaga ya ɓoye gaskiya, lauya sai kaga ya ɓoye gaskiya, jahilai suke mulkar mu yan uwa. Mai kuɗi baya so ayi gaskiya, talaka shi kuma gasan zuciya. Shi ne yaya zami a rayuwa, shi ne yaya zami.
Da Allah mun zo da patient ne, tana emergency accident ne.
Amma kuna da security a tare da ku ko?
Eh, muna tare da ɗan sanda.
Ok, ba damuwa, za ku iya ganin doctor.
Okay, thank you.
Yau, ko sauri Allah. Sauri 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 ba ka fara. Yau. Je je je. Yawa, ku zo da ita a hankali.
Ga hankali, ga hankali. Hankali, aha.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Sorry. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sannu. Sannu, sannu, daurewa za ki, sorry. Dan miƙa da hannunki kaɗan, sorry. No, ya haƙuri, ɗan daure. Tsaye da ƙafanki, daurewa za ki yi, sannu sannu. Na sani da zafi, amma sai kin daure. Daurin ƙafan ciwon? Sorry.
Sa'idu! Sa'idu!
Sorry, sannu sannu. Sorry. Sannu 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 sannu.
A duniya.
Kai ɗan Isa, sai wani faman sauri kake, ina za ka je?
To ai kai na taho ina nema ai.
Ni kake nema?
Ƙwarai da gaske.
Ya aka, me ya faru ne?
Aikin yi ne ya sami.
Kamar ya? Kai, wannan ya abala ne.
Ƙwarai kuwa abala ne.
To me?
Ko ka faɗi inda yake, ko ka nuna inda yake, ko ka kwatanta ma inda yake, inda har za a same shi, ciniki ya faɗa.
Kai, duk da ban je makaranta ba na san hatsari. Wani mutum zai faɗa wannan ya ce zai kama shi?
Kai, maganar 2 miliyan ake fa.
2 miliyan?
Gashi kana gani.
Kai, miliyan 2? Kuma kana ganin za su bayar?
Kai, za su bayar, hukuma ce fa.
Eh, hukuma ce. Lallai mu ma lokacin mu yayi. Duk inda yake sai mun nemo shi, sai mun amshi kuɗin.
A duniya. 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 A duniya.
Hello.
Ni ban ga ranar da zomo zai koma rarrafe ba, sai dai a cikin tukunya. A wannan ranar ko na san kwanansa ne ya kare.
Mutanen karkara sun samu damar magana da 'yan gari, suna ta fidda wasu bayanai.
To shikenan, daga yanzu zuwa minti 10 mutanen karkaɗe ko rigarsu ba za su ƙara karkaɗewa ba, domin zan tura a karkaɗe su baki ɗaya. Bici.
Na'am.
Ina maga takarda?
Yana cikin ɗaki.
Kira shi.
Ku gani, ku duka, ku kira da sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira da sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
Allah shi kama ma sarki.
Allah shi kama ma sarki.
Kira da sarki, ku so ni, ku duka.
A shiga cikin garin karkaɗe, a karkaɗe su baki ɗayansu, ba yaro, ba babba, babu namiji, babu mace.
An gama sarki.
An gama sarki.
Ku gani, ku duka, ku kira da sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
Ok, ai hanyar da ka baro nan za ka koma, in ka je ƙarshen ginin sai ka ɗauka hannun daman ka insha Allah.
Okay, na gode. Na gode. Hello, assalamu alaikum. Da wani ke magana?
Kamar ya? Wace iriyar jakunta ce haka? A yi min test kuma a yi min flashin a wani ciwo waye nan.
Okay, akwai wata yarinya Hadiza da muka buge da mota. Mun kawo ta asibiti, ita ta karɓo wayan ta yi ma taxi.
A za yan gane haka?
To sai aka yi mata wayan. Ku yi magana.
Kai mata.
Assalamu alaikum. Ga wanda kika bada numban sai kira.
Hello masoyi.
Hello Hadiza.
Na'am masoyi.
Me ya same ki?
Masoyi tsautsayi ne.
Kina asibitin yanzu?
Eh.
Wannan zuwa.
To shikenan masoyi, amma dai ka kula.
Da ikon Allah sai na duko yanzu.
To shikenan masoyi, ka kula.
Kalala. Kana ina?
Gayan nan da ta yi mata ya kira, so na kai mata sun yi waya, amma fa kaga abin da na gani.
Me nake gani ga Abala na gani.
Shi kuwa.
Hai, anya Abala kuwa?
Kaga, Truecaller ba zai yi ƙarya ba. Sannan lokacin da ya kira ni kafin in kai mata wayan, bai yadda ita bace sai da na kai mata.
Zai shiga nan kenan. Hello Sa'idu, ya kai?
A duniya.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo kowa ya zo.
Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV, har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa.